Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi shiri ne da kuke aiko da tambayoyinku na ƙashin kanku wanda Sheikh Malam Tukur Moriki Rijiyar Lemo yake amsawa. To Malam, sai a sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo da ke Kano, Najeriya. Na'am.
To za kuma ku iya aiko da tambayoyinku kai tsaye akan lambar waya kamar haka: 08096399266. To Malam, mai tambaya ta farko take cewa, wato Usaina Usman Madina, ta ce Malam, ta je Saudiyya aiki kusan shekara 2 amma bata samu zuwa hajji ba.
Na'am. Na'am.
Tana so ta je amma mahaifiyarta ta hana ta, sannan kuma tana son mijinta, iyayenta ba sa son shi. Menene shawara?
To. A'udhu billahi samiil alimi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil Mustafa wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Amma ba'd, bayan haka mai tambaya ta farko Amina ko?
Usaina.
Husaina daga Madina take cewa tana Madina da zama wanda shekara 2 bata samu yin aikin hajji ba, shine kuma tana so ta je mahaifiyarta ta hana ta. Kuma na biyu tana son mijinta, tana son mijinta kuma iyayenta nan ma ba sa son sa, take neman shawara.
Tana son mijinta, eh.
To shawara Malama Husaina, farko dai za ki tambayi iyayenki me yasa suka hana ki zuwa. Tunda hajji farilla ne, dole ne, wajibi ne. Ainihin kamar yadda Allah ya ce ai sallah, shi ya ce ai haji. To amma ita in kana da iko ne, to tunda kina Madina sai a ce ikon ya samu matuƙar da lafiya, amma da ba ta son ki je, me yasa? Ko saboda ba kya da izinin fita ne? In kin fita za a kama ki? Ko me take tsoro mahaifiyar? Ya kamata ki nemi ƙarin bayani gurinta. In kuma ba gaira ba dalili, sai mu gaya mahaifiyar ta ji tsoron Allah ta ƙyaye ki je ki sauke farillar da Allah ya ɗora maki. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma abin da ya shafi zamantakewar ki da mai gidanki, wannan iyaye ku ji tsoron Allah, ku daina shiga tsakanin mata da mazajensu. Akwai hatsari mummuna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda ya raba masoyi da masoyi, shi ma sai Allah ya raba shi da masoyansa. To abin da muke gujewa iyayen da suke raba mata da mazajensu, kuma matuƙar akwai soyayya babu cuta ba illa. To babban hatsarin da ke ciki, wannan addu'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ake gudu kar ta hau kanki ke uwar ko kai uban. Wace addu'a ce? Allah duk mai raba masoyi da masoyi, Allah ka raba shi ma da masoyansa. To abin da ake guje maka kai kuma kar Allah ya raba ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ke ki zo garin ganganci ki yi abin da Allah zai raba ki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda dai mafi yawan musulmi suna ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to addu'a ta tafi har can. Hatsari ne mummuna in babu illa gamsasshiya da shari'a ta yarda da ita. Haramun ne uwa ta raba mata da mijinta, haramun ne uba ya raba mata da mijinta, matuƙar ba illa da shari'a ta yarda da ita. Wannan shine shawara za a baki. Ki kina neman shawara, to ki yi haƙuri, kar ki ne fito na fito da iyayenki. Ki yi ƙoƙari ki gaya waɗanda suke jiwa kunya da nauyi wannan matsala taki guda biyu, in Allah ya da in sun sa baki Allah zai magana abun. Wannan shine shawara kuma wallahu a'lam.
To Malam, mai tambaya ta gaba take cewa, Malam, ina son yin karatu ko yaushe idan na je makaranta ina ganewa, amma ina yawan mantuwa. A bani shawara daga Hassana Usman.
Hassana Usman take cewa idan ta je makaranta ita mai son karatu ce, idan an yi karatu tana ganewa amma matsala tana yawan manta, ta ce a bata shawara. To shawara da za a baki, ringa yawan karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa imma yanzagannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah. Duk lokacin da irin wannan daga shaitan ne. Shi shaitan baya son karatun alkur'ani ko baya son aikin alkhairi. Kuma in ka kana irin wannan shaitani ne, shaitanin jinnu ne. Maganin wannan yawanta ainihin isti'aza, A'udhu billahi minash shaitanir rajim ko a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. In kin riƙe wannan, in Allah ya yarda, Allah zai rage maki yawan mantuwa in dai ta jinnu ce. Wallahu a'lam.
To malam, mai tambaya ta gaba yake cewa ina da mata biyu, zan iya mu'amalar auratayya da su a wuri ɗaya? Daga Sani.
Sani yake cewa yana da matansa guda biyu na aure, wai zai iya mu'amala aure da su a guri ɗaya? Tambayarsa, amsar tambayar ka ba za ka iya yi ba. Idan ka yi haka, ka yi haramun. Menene haramun? Kai da matarka wannan halacci na nan ta ko'ina a kowane zamani, matuƙar baka neme ta gurin da Allah ya hana ba. Amma ga wannan matar, ga wannan matar, ka neme su gaban wannan, wannan haramun ne. Dabba ke yin wannan, ba bani adam ba. Ita tsakanin kishiya da kishiya su kallon tsiraicin su haramun ne. Tsakanin kai da matarka kallon tsiraicin ka halal ne, ta kalli naka, kalli nata. Amma kishiya haramun ne ta kalli tsiraicin kishiya ta kowace hanya, ko ka amince haƙƙin Allah ya fi ƙarfin naka. Akwai inda haƙƙi yake haɗuwa da na Allah da na bawa. To in sun haɗu da na Allah da na bawa, to haƙƙin Allah ya fi ƙarfin na bawa, danne shi yake ko motsa baya yi. Tambayar ka dai ya halatta baya halatta, haramun ne. Idan ka yi haka, ka yi haramun. Kuma akwai wani abu da yake da alaƙa da musulunci, ita ce kunya. Alhaya'u min al-iman. Kunya tana da ga imani. Lokacin ke amfani da iyalinka, wani na kallo ko wata tana kallo ko wani yana ji ko wani yana ji, kana nuna baka da kunya ne. Ita kuma kunya tana da alaƙa da imani. To tambayar ka dai haramun ne yin hakan, kar a yi. In kuma ana yi a daina, wallahu alam.
To sai kuma wannan yake cewa idan mutum ya yi mafarki da annabi, me ya kamata ya yi? Daga wani bawan Allah da ke Nijar.
Wani bawan Allah daga ƙasar Nijar yake cewa idan mutum ya yi mafarki ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wai me ya kamata ya yi? Ko kuma ya yi mafarki da Annabi, shi haka ya ce, to da Annabi me ya farki, ganin sa yayi ko wata bushara ko wani abu? To sai mu yi maka fatan alkhairi. Ganin alkhairi a bacci shi ma alkhairi ne, ganin sharri a bacci shi ma sharri ne, ko da zai iya sabawa. Amma almuhimmi me ya kamata ka yi? Ka gode wa Allah, ka ce Allah ya sa hakan ne, kuma ka gaya wa ma masoyanka. Haka ya tabbata daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda zai yi farki ya ga wani alkhairi, to ya gode wa Allah, ya gaya wa ainihin masoyansa. Inda hali ma kai sadaka, ka ce Allah ya tabbatar. Saboda haka wannan shine, amma babu wani azkar da zaka yi wanda ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda farin ciki ne ba bakin ciki ba ne ba. Wannan shine kuma, wallahu alam.
Sai wannan take cewa malam, idan mace za ta yi wankan al'ada sai ta yi addu'a? Wasu sun ce addu'ar ba ta zo a hadisi ba, daga wata baiwar Allah da ke Saudiyya.
To, wata baiwar Allah daga Saudi Arabiya take cewa idan mace ta yi za ta yi wankan al'ada, wankan tsarki kenan na ɗabi'ar mata idan jini ya ɗauke, wai sai ta yi addu'a? To, ainihin amsa ta farko, babu wata addu'a da ta zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam na dan mace ta za ta yi wankan al'ada a ce sai ta yi addu'a kaza, babu wannan. Sai ke cewa, take cewa kuma wasu malaman sun ce ba addu'a da ta zo. Eh, gaskiya ne, ni ma ina cikin masu cewa babu addu'a da ta zo daga harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu ɗaya ne, innamal a'malu binniyat, kowane aiki da niyyarsa. Kawai niyya zaki halarto a zuciyarki, zaki wanka dan bin umarnin Allah. Domin shi wankan ba wai kazanta ake wankewa, a'a, umarni ne na Allah kawai. Allah ya ce a yi, tunda idan bayan gida ya fita bai ce a yi wanka ba. Bayan gida kuma ya fi wannan jinin muni da kazanta da yawa da komai. Sai ka gano cewa a shi wankan kawai umarnin shine wankan, bin umarnin Allah shine ake bi nan, ba wai fitar abin ba. Da ba dan Allah ya ce a yi ba, in a kwakwalwar mu ce sai mu ce duk wanda ya bayan gida shi ya kamata ya wanka. Amma Allah bai shar'anta haka ba, shi yasa ba malamin da ya shar'anta haka. Saboda haka ba wata addu'a da ta zo, abin da aka saka shine addini kuma, wallahu a'lam.
To shirin Rabin Ilimi kenan kuke saurara da kuke kalla daga nan mujallar Matashiya, inda Malam Ashek Tukur Moriki Rijiyar Lemo yake amsa tambayoyinku. Za kuma ku iya aiko da tambayoyinku akan lambar waya kamar haka: 08096399266. To.
To yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, da zarar mun dawo kuma shirin zai ci gaba. To barkanmu da dawowa. Malam, wannan kuma yake cewa, wato Usman ne daga Amerika, ya ce daga kan nawa mutum ya kamata ya fara fitar da zakka?
To, Malam Usman daga Amerika yake cewa daga nawa ne ya kamata mutum ya fara fitar da zakka? To, zakka tana da alaƙa, asalin zakka da dinari da zinari ake wa zakka. Kuma ana yi wa shanu zakka, su ma kuɗi ne. Ana yi wa kayan gona zakka, su ma kuɗi ne. Ana yi wa raƙumi zakka, raƙumi guda 5 ana yi masa zakka. Ana yi wa ainihin shanu guda 30 zakka. Ana yi wa awaki ko raguna 40 zakka. Ana yi wa kuma kuɗi namu mu 'yan Najeriya zakka. Idan kuɗi sun kai naira 1,470,000, to wannan shine ainihin za a ba da 500,000 shine za a yi musu zakka, nisabi ya kai. Idan kuɗi sun kai naira 1,475,000, su ake yi wa zakka. Za a kasa su 40, ba su ba wannan farkon iya ƙasa da haka ne, ƙasa da haka ba za a yi zakka ba. Amma daga wannan adadin in sun kai miliyan 1000 ko sama da haka, to su za ka haɗa sai ka buga kakuleta sai ka raba su 40, sai ka ɗauki ɗaya shine haƙƙin bayan Allah sai ka raba masu. Malam Usman, wannan shine kuma wallahu a'lam.
To mai tambaya ta gaba take cewa daga ƙarfe nawa ya kamata a yi sallar walaha? An ce idan mutum ya yi ya idar An ce idan mutum ya yi raka'a huɗu da ake yi zai yi addu'a idan ya idar. Wasu sun ce ba sai ya yi ba.
Haka.
Ina neman ƙarin haske.
To wannan yake cewa wai wane lokaci ne ake fara yin sallar walha? To walha larabci ne, da Hausa hantsi ake nufi. To duk lokacin hantsi na yi shine lokacin yin sallar walha. Karfe 8 hantsi ya yi, in dai ka yadda hantsi ya yi 8 za ka iya yin walha. 9 za ka iya yi, 10 za ka iya yi, 11 za ka iya yi, har zuwa 11:30. Amma a cikinsu wani zamani ya fi? Annabi rahama ce lokacin da rana ta fara zafi zafi, irin wajen 11 ɗin nan ta fara zafi, to lokacin ta fi. Amma tun daga hantsi har zuwa kafin zawali duk lokacin ta ne. Sai kuma yake cewa an ce idan an yi raka'a huɗu sai an yi addu'a ko?
Eh, wasu kuma sun ce ba sai an yi ba.
Wasu sun ce ba sai an yi ba. To raka'a hudun na walhan ne, walha ba ta da adadi. Kana iya walha raka'a 2, kana iya sallar walha raka'a 4, kana iya walha raka'a 6, kana iya raka'a 8. Ita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi raka'a 8. To almuhimmi dai ba a yi mata iyaka ba, kuma ba a yi mata gejin wata addu'a ba. In ka gama ibada kowace iri kana iya roƙon Allah buƙatar ka, kuɗi kake nema, aiki kake nema, lafiya kake nema, me kake nema, kai ka sani, kana iya ka roƙi Allah da wannan ibada da kai. Amma ƙa'ida sai ka yi, babu wannan daga harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wallahu a'lam.
To sai wannan yake cewa ni ɗan kasuwa ne, sai wani mai kuɗi ya bani miliyan 40 mu yi kasuwanci tare. To a wata ana samun ribar 40,000. Yaya ya kamata mu yi? Za mu raba ribar ne daga Auwalu.
Awwalu yake cewa shi ɗan kasuwa ne, wani ya ba su naira miliyan 4 a yi sana'a. Wai a wata akan samu kaman 4,000 ko?
40,000.
40,000 riba. Wai ya kamata su raba? Yanda ya kamata ku raba yana tsakanin kai da mai kuɗin. Ƙa'idar da kuka yi in kowa ya yarda akan ta za ku gina. In kun yarda abin da aka samu ku raba biyu, shi rabi kai rabi, ya yi in ka yarda ya yarda. In kun yarda a kasa uku, a aje ma uwar kuɗi ɗaya, shi mai kuɗi ɗaya, kai mai wahala ɗaya. In kun yarda akan haka, in kun yi haka ya yi. In kuma duk yadda kuka tsara da haƙƙin mai haƙƙi dai mai kuɗi ya yarda, kai haƙƙin ka mai wahala da dukiya ka yarda. In kun yarda da ƙa'idar ku, to Allah ya goyi bayanta. Ba a nan ƙofa ce a sake, an ba ku dama ku tsara abin da zai muku daidai, amma in kun yi ƙa'ida to kuma sai kowa ya cika ta. Saɓa mata shine saɓan Allah. Amma a haka Allah ya bar ku gina abin da za ku iya. Ya ɗauki kuɗin ya baka ma ba dole ba ne ba, shi ya ji zai iya.
To sai ku yi ka'ida yanda ba za ka cuce shi ba, ba zai cuce ka ba. Wannan shine kuma wallahu a'lam.
To Salisu Ammanawa ya ce, ina neman ƙarin haske akan sallar ƙasaru. Wasu suna haɗawa biyu a lokaci ɗaya, misali azahar da la'asar.
Salisu Amanawa yake cewa yana neman ƙarin bayani game da sallar ainihin ƙasaru. Wasu suna haɗa sallah biyu lokaci ɗaya. To Malam Salisu Amanawa, bayanin farko dai sallar ƙasaru, a salatul ƙasar rukhsatun, sunna ce rukhsa, sauƙi ne aka yi wa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Raka'a biyu aka mai da ita raka'a huɗu, aka mai da ita biyu saboda ku samu sauƙi, saboda tafiya. Tafiya aiki ne na wahala, sai aka sassauta muku. To ba dole ne fa sai kayi ƙasar ba akan makalla, amma idan kayi za ka samu sauƙi kuma za ka samu ladar koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma idan kana hanya baka ƙasar ka saba Allah, tunda ka ce kana neman ƙarin bayani, baka saba Allah ba. Da za ka zo duniya har ka mutu baka taɓa yin sallar ƙasar ba, Allah ba zai kama ka bai ce dan me ka zo duniya baka yi ƙasar ba, saboda ba wajibi bace, ba farilla bace ba. To abu na gaba kuma, haɗa sallah biyu lokaci ɗaya, a zahar da la'asar a ƙasaru, yana neman ƙarin bayani. Eh, haɗa sallah biyu a lokaci ɗaya ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana nan ma a cikin risala, iza jadda sairu jama'a baina salataini, idan tafiya na wahala ya halatta ku haɗa sallah biyu, a zahar da la'asar za ku iya haɗa su ku yi su ko farkon lokaci ko tsakiyar lokaci ko ƙarshen lokaci, duk ɗaya ne, ya halatta. Amma yadda manzon Allah ke bambanta su, idan zai yi tafiya ainihin azahar zai fita ainihin tafiya, to yakan in yana kan hanya yakan je bayan kamar ƙarfe 2 ko 2:30 ko 3, sai ya sauka nan tsakiya, sai ya azahar ya la'asar. In magariba ce yakan sauka can wajen 11 na dare, sai ya magariba ya isha'i. Wannan shine abin da ya fi. Amma ya halatta kuma ka haɗa sallar farkon lokaci, ya halatta. Shine ƙarin bayani ke nema. To ka ji asalintar sunna ce kuma rukusa ce, amma ba dole ba ne ba. Kuma ya halatta a haɗa salloli guda biyu da kaga wasu sun haɗa, ya halatta. Amma abin da mai risala yake cewa a yi hakan idan ana cikin halin tafiya mai wahala. Amma wannan fikihu ne na malikiya. Amma hadisi ya nuna in dai akwai tafiyar akwai halaccin haɗawar. Wannan ya rage maka, in baka haɗa su ba baka saba Allah ba, in ka haɗa su baka saba Allah ba, in ka ma ƙin ƙasar baka saba Allah ba. Wannan shi kamata a fahimci bambancin hukunce-hukunce suka haɗe a cikin ƙasaru, kuma wallahu alam.
To sai wannan yake cewa Umar Khalid daga Sudan ya ce idan mutum na mu'amalar auratayya da iyalinsa, wanka ya wajaba a kansa ko sai maniyyi ya fita daga jikinsa?
To Khalid ko Umar Khalid ko daga Sudan ko?
Eh.
Yake cewa idan mutum ya yi amfani ya mu'amala aure da iyalinsa, wai wanka ya wajaba kansa ko kuma sai ya fitar da mani? Abu biyu ke sa wanka. Idan kan tsiraccinka ya bata a cikin tsiraccin mace ko baka fitar da mani ba, wanka ya zama dole a kanka. Hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu kuma, ko ba mace kusa da kai idan mani ya fita jikinka, ko kai yawan tsananta tunani ya fita sai ka yi wanka, ko dafa ba kafaɗar wata mata kai mani ya fita sai ka yi wanka, ko kallon wata kai mani ya fita sai ka yi wanka. To ko ma ba mace kusa da kai tunani kaɗai, ko kuma ƙarewa ma kana bacci ma mani ya zo maka, to sai ka yi wanka. Abin da ke sa wanka wannan na janaba guda biyu ne, ko fitar mani ko kuma ainihin kan tsiraccin kai ya ɓata jikin tsiraccin mace. To ko ba mani sai ka yi wanka. Shine tambayar ka, wallahu a'lam.
To da haka ne kuma muka kawo ƙarshen wannan shiri na rabin ilimi. Kamar yadda kuka ji tambayoyinku da kuka aiko, Malam Sheikh Tukur Moriki Rijiyar Lemo ya amsa muku. To Malam, sai a sallama da masu kallon.
To sai lokaci na gaba insha Allahu. Kafin wannan kuma yana da kyau mu yi nasiha game da ainihin kyauta da Allah ya mana. Manzon Allah sallallahu alaihi cewa inna min ijlalillahi ta'ala ikrami zi shaybatil muslim. Yana da ganin girman Allah ka daraja dattijo mai furfura. Daraja dattijo mai furfura yana sa Allah ya baka arziki kai kanka, yana sa banza ba ne.
Duk abin da ɗora ka abin da maka amfanin duniya da lahira. Darajar dattijo zai sa kuma kai ma ka yi ƙarshe mai kyau, wanda a ƙarshe kai ma Allah sai ya baka shekaru masu tsawon da kai ma Allah zai haɗa ka da matasa su daraja ka. To amma a yanzu kana matashi kana wulaƙanta dattijai, to kai ma wannan fa zai juyo kanka. Wannan yana cikin abin da ya zama mana Ummul balwa. Gashi kusan yanzu muna nema mu rasa shugabanci a Najeriya, ko a malamai, ko a masu kuɗi, ko a masu mulki, ba kowane dattijo zai magana ɗaya ba a ce an yarda da ita. To wannan hatsari ne mai ƙoƙari mu gyara. Sai lokaci na gaba insha Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To za dai ku iya aiko da tambayoyin naku a kan lambar waya kamar haka: 08096399266. A madadin jagoran shirin Abubakar Murtala Ibrahim, sai kuma Ahmad Haisam da ya jimarin sada ni da ku, har ma da Abubakar Al-Abdullahi. Sunana Maryam Muhammad nake cewa mu kasance lafiya.
محمد صلى الله عليه وسلم.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma zamantakewar ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.